'Yar bariki kashi na 8. A satin da ya wuce, ko kuma a darasinmu da ya wuce, mun tsaya a wajen da wata budurwa 'yar jami'a ta gamu da wata aljana, inda take mata magana, ta zo mata a siffar balbela, take ce mata, "Ki buɗe layan nan, akwai saƙonnin kakanninki masu kimanin shekara 120 da suka wuce." Yau za mu ɗora a babi na 8. Tun sa'ar da ya fara tuƙo motar da niyyar zuwa asibitin, ya tabbata lallai yau kam sai dai Allah ya sauke shi lafiya, domin muna da tunanin kashe budurwar sun gama baibaye zuciyar Sharoro. Don haka a daidai lokacin da ya ɗauke kan motar kai tsaye ba tare da ya kunne sigina ya shiga asibitin, sai ya ji zagi da ife-ifen direbobi ya biyo baya. "Sha sha sha, nan hanyar ubanka ce?" Wani direban Hiace ya ce da shi cikin ƙaraji. Bai ko juyo ba, ballantana ma ya ba da haƙuri, sai kawai ya yi murmushi yana gyaɗa kansa, a banza dai wani wani ya mari sarki. Sharurai ya yi fakin da motar a farfajiyar asibitin kusa da wasu motoci guda uku, Toyota biyu da Hajiya Baɗuwa guda ɗaya. Ya fito a hankali sannan ya rufe motar. Ya nufi wani dogon gini fari a daidai lokacin da wata farar motar asibiti ta shigo farfajiyar da gudu tana jiniya. Ba a daɗe ba malaman asibitin suka fito su uku, dogo ɗaya da mace ƙatuwa mai kamar giwa. Ƙofar motar ta buɗe ta baya, sannan daga cikin motar sai malaman asibitin suka jiyo wani gado na ƙarfe ga irin na asibiti. Akan gadon a kwance wani mutum ne a bushe, duk ya ƙare kamar ƙwarangwal. Duk abubuwan da ke faruwa a kan idanun Sharoro, domin daga inda yake tsaye sai da ya yi imani da cewa mutumin matacce ne. To amma duk da haka sai ya ga malaman asibitin sun ɗauki gadon da mutumin ke kwance sun yi cikin ɗakin da Sharurai ya yi wa tsinke da shi. Sharurai ya yi ajiyar zuciya tare da wata zuciya ta ayyana masa cewa yanzu idan shi ne wannan, yaya zan yi? Wani zazzafan gumi ya karyo masa, sannan lokaci guda ya kawar da tunanin cikin gaggawa daga zuciyarsa, yana mai ga addu'ar in dai har zai kamu da rashin lafiya irin wannan, to Allah ya yi masa jinkirin ramuwar gayya a kan wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mahaifiyarsa. Sharurai ya ci gaba da tafiya, zuciyarsa na shaƙe-shaƙe. Wannan rana tana da matuƙar muhimmanci a gare shi, don komai ba don komai ba kuwa sai don ita ce ranar da yake son lura sosai da irin zirga-zirgar da malaman asibitin da kuma 'yan dubiya suke yi a gurin majinyacin Alhaji Sabitu. Hakan shi zai ba shi damar gane kyakkyawan lokacin da ya kamata ya kai sumame asibitin don tabbatar da burinsa na ƙarshe na kashe mutumin. Domin a yadda ya shirya, wannan shine karo na biyun ƙarshe na zuwa asibitin, daga nan kuma sai ya aika da shi barzahu. Yanzun ma abu ɗaya zuwa biyu da za su hana shi ƙarasa mara lafiyar. Na farko shine domin ya ƙarasa sauraron jawaban mara lafiyar wanda ya fara yi masa a wancan lokacin da ya sa aka kira shi. Bai ƙarasa ba sai malaman asibitin suka katse su domin ya bar mara lafiyar ya ɗan huta. Domin a cewarsu bai kamata ba mai cutar hauhawar jini Ya rinƙa yawan maganganu da za su tayar masa da hankali. Na biyu kuma shine Sharoro ya yi wa kansa alƙawarin yadda Alhaji Sabitu ya sa uwarsa ta sha wuya, ya ja mata hankali, ya yi mata sanadiyyar mutuwa cikin baƙin ciki da takaici rayuwa, to shi ma sai ya ɗanɗana masa baƙin ciki ga mutuwar ‘yarsa, sannan ya kashe shi. Cikin wannan tunanin ya in kuwa haka ne, to dole ne ya ɗan jinkirta kashe shi a yau, domin kuwa ya tabbata a yanzu gurin cike yake da 'yan dubiya. Da wannan tunanin Sharoro ya isa ƙofar ɗakin da Alhaji Sabitu ke kwance cikin matsanancin hali. Sharoro ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin a hankali, sannan ya mai da hannunsa cikin aljihun kwat ɗinsa yana sauraro. Ba a daɗe ba sai ya ji tafiya an nufo ƙofar ɗakin, sannan hankali sai aka buɗe ƙofar ɗakin. Wata ƙatuwar mace fara mai manyan mazaunai ta dube shi, fuskarta babu alamar farin ciki ko baƙin ciki, farin ciki ko baƙin ciki, ta ce, "Sannu da zuwa Sharoro, shigo da sauri don Allah, jikin nan nasa ya matsa, tun ɗazu yake ta faman tambayar ka." Sharoro ya yi dariyar zuci, sannan kuma a lokaci guda ya yi ƙoƙarin alamun tausayi fuskarsa, duk kuwa da cewa yanzu hakan har gumi ya sa shi. To amma aƙalla matar da ke tsaye a ƙofar ta ɗauka har ga Allah Sharoro yana shirin kuka yake. "Kai, Allah sauƙi wa Alhaji dai," Sharoro ya ce, sannan ya bi ta da baya suka shiga ɗakin. Sharoro ya dubi bankaɗeɗen ɗakin na musamman wanda ko marasa lafiyar ma ba kowa ake sakawa a ciki ba sai mai hannu da shuni. Ɗakin yana da faɗin gaske, wanda hakan shi ya ba shi damar ɗaukan 'yan daƙoƙi nasa da 'yan komatsan majinyaci guda uku. A can ɓangare guda, a can ɓangaren kudu na ɗakin, gadon Alhaji Sabitu ke kwance ne, wanda fanka ɗaya jal ke ta wanawa a hankali a hankali, ta hanyar da har zama ka iya lura da kyakkyawan launin ta na ruwan zuma. Sharoro ya dubi sauran matan guda biyu, duk manya-manya da su ƙosassu, sai kai da ka gansu ka san ba su san abin da ake kira da talauci ba. Hakan nan a gefe guda, zaune akan wata kujerar ƙarfe mai launin azurfa, wani mutum ne dogo mai faskeken hanci kamar begila yana ta huci, kuma bai kai kuma kai da ganin idanunsa ka san ya ci uban kuka, domin jajir suke kamar garwashin wuta. Shashashan banza, buhu ma'ahu, huhun ma'ahu, ko menene kuma na kukan wannan tsohon macucin da shi da lafiya oho, Sharoro ya ce a zuciyarsa sa'ar da ya dubi kamannin mutumin, kuma lokaci guda ya yana mai tambayar kansa ko wane ne shi, mai yiwuwa ɗan uwansa ne, Sharoro ya ce cikin zuciyarsa ba tare da ya damu ba. "Sannu da zuwa," sauran matan suka ce da Sharoro. "Yawwa, sannun ku dai, yaya kuma mai jikin ya ƙara ji?" Da sauƙi suka amsa baki ɗaya, duk kusan suna hararsa, amma shi bai ma ga hakan ba domin hankalinsa kawar da tunanin cikin gaggawa daga zuciyarsa yana mai addu'ar in dai har zai kamu da rashin lafiya irin wannan, to Allah domin hankalinsa gaba ɗaya duk wata nutsuwa ta sa tana kan gadon duba ga mara lafiyar da ke kwance.
kamar matacce, yana numfashi da ƙyar. Mutumin da ke kwance a kan gadon dattijo ne matuƙa, domin ya tsufa, zai kusan shekaru 68 duniya. Idan kuwa za ka yi la'akari da yamushewar da bushewar da ya yi, ya zama kamar ƙwarangwal gami da biyu-biyu ɗin farfarar da ta cika masa fuska kamar gonar auduga, to sai ka rantse da Allah ya kai shekara 100 a duniya. Sharoro ya matsa kusa da mara lafiyar, sannan sai ya dafa bakin gadon ya rankwafa a kansa lokaci guda kuma yana tunanin za a kashe wannan ƙwarangwal ɗin ba wuya zai yi ba, domin ko ƙwaƙƙwaran rankwashi ka yi wa wannan ramammen kamar molo, to mutuwa zai yi. "Sannu Alhaji," Sharoro ya ce cikin murya da in ka ji sai ka ɗauka wani babban wali ne mai yawan tsoron Allah. Mutumin da ke kwance kamar ƙwarangwal ya ɗago kai a hankali yana haki, ya ce cikin rarraunar murya, "Sannu Sharoro, ka zo, to Allah ya maka albarka." Ya yi shiru yana ƙoƙarin shaƙar numfashi. Sharoro bai ce amin ba. Dattijo ya ɗago kansa a hankali ya dubi manya-manyan matan da ke zaune gami da dogon mutumin nan da ke ta faman sharɓar kuka. Ya ce, "Don Allah ku ɗan ba mu guri za mu gana." Nan da nan majinyatan ya miƙe cikin sauri ya fice daga ɗakin. Amma sauran matan da ƙyar suka fice suna ta hararar Sharoro. Akwai ɗaya daga cikinsu ma da ta yi tsaki, to amma Sharoro bai ji ta ba domin shi ba ita ce a gabansa ba. Bayan duk sun fice sun rufe ƙofar ɗakin, sai motsatsen dattijon ya sake ɗago kansa a hankali ya ce da Sharoro, "Duk zaman nan da kaga suna yi ba zaman tausayi ba ne, kuma ba jinyata ba ne." "Kamar ya kenan kake nufi?" Sharoro ya tambayi dattijon ya yi atishawa, sannan ya ce cikin shaƙaƙƙiyar murya, "Zaman jiran mutuwata suke yi, ba so suke na tashi ba." Maganar ta yi matuƙar girgiza Sharoro domin bai taɓa tsammanin hakan ba sai bakin matsiyacin dattijon, daga bakin matsiyacin dattijon kamar yadda ya kira shi. "Ashe ba ni kaɗai nake son ka mutu ba," Sharoro ya ce cikin zuciyarsa. "Saurare ni da kyau Sharoro," dattijo Alhaji Sabitu ya ce da faɗin sunansa ya miƙa hannunsa. Ga mamakin Sharoro, sai ya ji busassun hannayen sun kama masa hannu. Hakanan dattijon yana zubar da hawaye. "Sharoro, wannan cuta ba za ta bar ni na rayu ba. Ba ta tashi ba ce. Shi ne dalilin da ya sa na kira ka domin na danƙa maka wata amana a hannunka, wacce ita za ta fitar da kai daga cikin wani duhu mai tsananin gaske da ka daɗe kana ciki tun sa'ar da aka haife ka." Dattijo ya yi shiru yana mai da numfashi, sannan ya ci gaba da cewa, "Matan da ka gani a nan zaune duk matan da na taɓa aura ne a baya. Amma yanzu duk ba ma tare da su, sai dai rabon 'ya'yan da ke tsakanina da su. A cikinsu akwai mai 'ya'ya uku, sauran duk 'ya'yansu biyar biyar. Ba sa ƙaunata ko daidai da ƙwayar zarra. Ba don komai ba sai don irin wulaƙancin da na yi kowacce daga cikinsu kafin na aure ta. Abin kuma da ya sa kaga duk sun tattaru a kaina suna zaman jiyata, ba so suke na warke ba. Kowacce zuwa ta yi don kada na zo mutuwa na bar wata wasiya ba su ji ba. Ba su ji ba. Gashi kuma duk akwai 'ya'ya tsakaninmu.
Kowacce ce da ka gani a nan zaune jira take na mutu ga a raba gado duk na 'ya'yanta. Ina mai tabbatar maka da cewa kuma kowacce yanzu daga cikinsu ga addu'a take yi, Allah sa na mutu. Dattijo ya ƙarasa magana da tari. Gara ma su addu'a suke yi, ni da kaina zan kashe ka matsiyaci. Ga Allah ya sa kusan karɓar addu'arsu, Sharoro ya ce cikin zuciyarsa sa'ar da ya ci gaba da sauraron ƙwarangwal ɗin tsohon. Sharoro, ba a rayuwata ban kyauta kaina ba domin ban tsinana wani abin kirki da mutane za su yabe ni ba da shi. Kowa Allah wadai yake da ni, shi ya sa na kira ka don in nemi gafararka domin haƙiƙa na san na cuce ka iyakar cuta. Bakin alƙalami ya bushe, sai na kashe ka matsiyaci. Ga ashe kana sane, Sharoro ya sake cewa cikin zuciyarsa. Sharoro, yanzu kan babu wanda nake ƙauna duk duniya kamar ka, domin kai nawa ne. Dattijo ya ci gaba da bayani. Kama nemi naka tun dare bai yi maka ba, Sharoro ya sake maimaitawa cikin zuciyarsa. Gobe in Allah ya kai mu ban mutu ba, sai ka zo akwai ga abin da nake so in baka domin ya yaye maka duhun da ke zuciyarka. Ni ina jin kunyar sanar da kai domin ban kyauta maka ba, Sharoro. Da ma a ce zan sake koda shekara ɗaya a duniya, da wallahi na faranta maka rai fiye da yadda na baƙanta maka rai a baya. Ka yafe ni ka kuma daure ka zo gobe ka ji? Zan damƙa amanata a hannunka, Dattijo ya ce yana zubar da hawaye. Kada ka damu Alhaji, Sharoro ya ce zuciyarsa yana dariyar zuci, shi ma Allah ya kama shi macuci. Sannan sai Sharoro ya tuna sa'ar da yake ƙarami yana zaune a gaban mahaifiyarsa take ta aman jini. Ana aika wa Alhaji Sabit yana cewa sai dai a sayar masa da gidansu. Na roƙe ka don girman Allah Sharoro, ka kula min da ‘'yata Fa'iza, domin duk cikin mutanen da ke tare da ni babu wacce nake ƙauna sai ita. Kuma kai a yanzu ka riƙe min Fa'iza don Allah, idan na raba gado ka kular mata da nata, ka san ka ga mace ce tana da rauni. Kada ka bari dukiyata ta lalace ta shiga halin matsi. Sai goben idan ka zo. Dattijo ya koma lamo da shi a kan gado kamar ya mutu. Sharoro ya dube shi ya ji wani kamar ya cakumo ɗan siririn wuyansa. Ya ce da shi ya ji kamar ya cakumo siririn wuyansa, ya ce da shi ya kashe Fa'izar da yake ƙauna. To amma bai faɗi hakan ba sai gobe dai ɗan samari. Zan rabu da shi gobe war haka ai yana can barzahu inda mahaifiyarka take. Mummunan zuciyar ce ke ba shi shawara. A daidai lokacin ne ta ƙofar ɗakin ta buɗe, sannan wata 'yar siririyar malamar asibiti fara sal mai kamar zabiya ta shigo ɗakin mara lafiyar. Mararta a ɗaure da shuɗin belt kamar ta tsinke. Lokacin ziyara ya wuce, ka bar shi haka ya huta, kada ka sa jikinsa ya sake hawa, ta ce da Sharoro. Sharoro ya dube ta ido da ido, sannan ya ce a zuciyarsa, jinin nasa ya fi jirgin sama hawa. Ba bai ce da ita ƙala ba, kawai sai ya juya da sauri ya fice daga ɗakin. Malamar asibitin ta bi shi da kallo a tsorace. Ga akwai wani abu a fuskarsa da ta gani wanda ta ji kwata-kwata Ta tsani ɗan fireren mutumin. Wannan shine ƙarshen babi na 8 cikin littafin 'Yar Bariki. Ga ku biyo mu a lokacin na gaba inda za mu ci gaba da karanta muku labarin ya aka yi wannan saurayin ya ji ya kashe wannan alhajin wanda ya kira shi don ya bashi amanarsa, ko kuma menene ya faru. A shirinmu na gaba, babi na 9, insha Allah a shi za ku ji wai menene ya faru. Shin wannan saurayin Sharoro ya ji ya